Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jaruma, ita ma tana ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood 100%. To malama, mai miki barka da shigowa cikin wannan shiri mai suna Daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To yanzu jaruma, masu kallon ki za su so ki gaya musu sunan ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai suna na Rahama Adam, jaruma a masana'antar Kannywood.
Aƙalla ba a ƙasar ba, za ki kai shekara nawa a wannan masana'anta?
A gaskiya ban daɗe a wannan masana'anta ba, haƙiƙa dai shekara ta ɗaya a cikin wannan masana'anta.
Daga farawa ki zuwa yanzu shekara ɗaya, fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
A gaskiya ban iya misaltawa ba, zan iya sani ko guda nawa ne, amma na yi fina-finai.
Da yawa.
Ƙwarai.
Yan waƙoƙin da ake na zamani, ke ma kina yi ko a'a ke ba ke a cikin wannan abu?
Ina yi, ina yi sosai ma.
To yanzu misali, wane jarumi ne ko kuma wace jaruma ce tafi burge ki a wannan masana'anta ta Kannywood, acting ɗinsa?
A gaskiya dai jaruman da tafi burge ni ita ce Aisha Tsamiya. Tana matuƙar burge ni ba kaɗan ba.
Tsamiya ce take burge ki kenan?
Ƙwarai kuwa.
Ɓangaren maza fa?
A ɓangaren maza ai dole kuwa in zaɓi ubana mai sunan Adamu.
Zango kenan.
Ƙwarai ƙwarai.
Shine jarumin ki kenan.
Sosai.
To kin taɓa yin aiki da shi ne?
A'a, wallahi ban taɓa yin aiki da shi.
Kun taɓa haɗuwa da shi face to face?
No, ba mu taɓa haɗuwa.
To an ce kina waƙa ma audio. Waƙa ta soyayya kike yi ko ta siyasa?
A gaskiya bana waƙa ta soyayya, sai dai in yi waƙa na naɗin sarauta da kuma soyayya da Siyasa.
Siyasa. To yanzu misali, ita harkar fim kin san kowa akwai abin da yake yi a cikinta, wani sound yake, wani makeup yake, wani costume yake, wata producing take, wani waye dai gashi nan. Ke iya acting kawai kike?
A ni iya acting kawai.
To yanzu misali, wani kin san yakan zo wannan masana'anta ta Kannywood dan yayi suna, wani dan ya samu kuɗi, wani dan ya wa'azantar ya nishaɗantar. To ke a wanne kike?
Ni dai na zo ne sabida faɗakarwa da kuma
Nishaɗantarwa kenan.
Nishaɗantarwa.
Shi ne ya kawo ki kenan, ba neman kuɗi kika zo ba.
Ƙwarai kuwa, ba neman.
Baki ɗauki harkar fim sana'a ba kenan, ko a'a ke dai kawai wa'azantarwa kika zo yi?
Na ɗauke shi sana'a ce, amma kuma ai abin da yake raina shine in ilim burina kawai in ilimantar da
Ki ba da saƙo dai ga wani mai hali tamkar da yadda fim ɗin dai yake. To yanzu misali, ku 'yan fim, amma yanzu misali kin san kin ce shekarar ki ɗaya da farawa. To ya kika da iyayenki wajen fara wannan harka ta fim? Sun yarje miki a lokaci ɗaya eh ki je ki, ko a'a sai da kika yi da gaske sannan aka yadda kika fara?
Iyayena ai ba su da wata matsala. Tunda dai ni na tashi na ce musu ga abin da nake so, suka ce to ba damuwa, duk abin da nake so in je in yi, amma sai dai su matsalan su ɗaya, ba su so in kauce Yawwa.
hanya.
Suka ce in ba zan kauce hanya ba to duk abin
A je a yi ta tayi, Allah ya bada sa'a.
Haka ne.
Kice ke baki samu matsala da kowa ba?
A'a, ban samu matsala da A'a, ban samu.
To ga 'yan uwa fa?
Kai ƴan uwa ka ai da kai ma ka san za a ɗan samu
wani abin bai masa ba.
Ƙwarai kuwa. Wasu za su ce ka tafi iskanci, wasu za su ce ka tafi waye, maganganu dai ga
Eh, alhalin kai zuciyarka ba haka take ba, Allah yana kallon ka ma duk abin da kai, ko ba haka ba?
Haka ne.
To ki ce da ke matsalar ki kawai ga 'yan uwa ne kika dan samu matsala, wani bai yarda da abun ba a cikin su.
Na samu matsala gun ƴan uwa sosai. Ko yanzu maganan da nake maka ma wasu suke suna cewa a ina can Kano ina iskanci ne da sauransu. Ba za su taɓa gane abin da nake yi ba. Sai Allah ne kawai ya fi sanya, kuma sannan da iyayena da yardarsu. Ina tare da addu'o'insu.
Gaskiya ne, duk inda kake ko Allah zai kare ka, duk sharrin mutum sai dai ya koma masa ka.
Insha
Ko ba haka ba, tunda akwai addu'ar iyaye, kuma komai aka yi da yardarsu da amincewarsu ake yi.
Haka ne.
Suna ba da gudunmawarsu su ma ta addu'a, ko ba haka ba? To yanzu wani saƙo zaki tura ga masoyanki, iya masoyanki har da maƙiyan ma?
Saƙon da zan tura ga masoyana dai kawai shi ina musu dai fatan alkhairi. Sannan kuma ina son a bibiye mu a wannan gidan TV mai
DZ Hausa TV.
A ci gaba da kallo.
Dan za a ga abubuwan ki da dama a cikin wannan tasha.
Insha Allahu.
To yanzu misali, a ƙawayenki ba wanda kika samu matsala da su na gida?
A ƙawaye ka ai ana ma kan samun matsala ko ƙawaye ba. Sai dai kawai abin sai dai addu'a.
Sai dai Allah ya kiyaye ya kare duk sharrin mai sharri, Allah i kariya. To yanzu misali, a cikin fina-finan da kika, wani fim ne kika sha wahala a aikin? Kin sha wahala a aikin.
Gaskiya fim ɗin da na sha wahala a ciki.
Kuma wanda ba za ki taɓa manta da wannan wahalar da kika sha ba.
Ah, to gaskiya fim ɗin da na sha wahala a ciki, ina wannan fim da aka yi a wannan na su Rahama Sadau, Mati a Zazzau. Mun sha wahala. Ba dai a cikin fim ɗin ba ka, amma kamin a zo a yi sinasinan mu mun sha wahala sosai, don haka shi ba zan taɓa manta da wannan.
Fim ɗin Rahama Sadau da ke a ciki, Mati a Zazzau.
Mati a Zazzau.
Wani role kika taka a cikin fim ɗin Mati a Zazzau?
Kai, kai ma mai tambaya akwai ka da nema. Eh to, fim ɗin Mati a Zazzau shine ma zan iya cewa fim ɗina na biyu. Kuma a wajen da na fito irin 'yan matan dandali dai, kuma abin ya burge ni, duk da dai ba wani role na taka a ciki sosai ba, amma dai gaskiya na ji daɗin fim ɗin, ya burge ni sosai. Yanda ya haɗa jarumai a ciki.
Kamar su?
Kai, jaruman da ya haɗa ga Sani Sadiq Sani, su Adam A. Zango, su Dija, wannan mawaƙiya na Nigerian abin nan. Mawaƙiyan Turanci. Da su Rahama Sadau da sauransu, su Fati Washa da sauran da Wallahi.
Ga su nan dai rutututu. Ke ce ke ma da kin taka rawar, kin shiga tsakiyar jarumai kenan.
Na shiga tsakiyar jarumai.
Ya kika ji a ranki a wannan lokacin da kika ga Adamu, ga Sadiq, ga Rahama Sadau a gaban ki, ya kika ji a ranki?
Wallahi daɗin da na ji sai Allah ne kawai ya fi sani ba.
Allah.
Wallahi ina jin kaina lokacin nima.
Ke ma lokaci. Ke ma kina ji a ranki lokaci ne zaki.
Wallahi insha Allah.
To Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka da girma.
Amin ya Allah.
Allah ka ɗaga tauraro.
Amin, muna.
Duk inda aka baka zaka a ce la ga Rahama. To Allah ya yarje ya amince.
Amin ya Allah.
To yanzu mun gode sosai, ki ƙara gaya masu kallon naki sunanki.
A'a. Kamar yadda na gaya muku a farko dai, suna na Rahama Adam, jaruma a masana'antar
Kannywood mai tasowa ko?
Insha Allah.
To Allah ya bada sa'a.
Amin ya Yawwa.
Mun gode sosai. Wannan hirar mu da ta kasance kenan na wannan satin da jaruman mu Rahama Adam. Ita ma jaruma ce a cikin jaruman mu na Kannywood mai bada gudunmawa ita ma 100% a wannan masana'antar. Mun gode sosai da kallon tashar DZ Hausa TV. Ku kalla ba kun kalla, sannan ku danna mana subscribe. Mun gode sosai.
Thank you.
Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Amin ya Allah.
Mun gode sosai da sosai.